Mu sani akan cewa Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu ƙarya, ya hana mu shaidar zir, abinda baka san da shi ba, ka fassara shi a irin tunaninka. Baka san manufan mutum ba, ka fassara shi a manufarka, ka ƙirƙira ma mutum ƙarya, ka faɗa mashi abinda ba haka ba yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shaidar zir da faɗin ƙarya yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, wanda manzo Allah yana zamna ma yana cewa ku nisanci ƙarya da shaidar ƙarya. Manzo Allah yana kwanci sai da tashi ya zamna yana ta faɗa, yana cewa ku saurara, ku nisanci ƙarya, ku nisanci shaidar zir. Wannan rawi har sai ce ka inda ma yayi shiru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah yana ganin girman ƙarya da shaidar zir, wanda mutane da yawa haka suke abubuwa, suke faɗa cikin shaidar zir, suke faɗa suna ɓata addininsu da rayuwarsu. Allah ka kiyaye. Shi yasa wajibi ne, Allah maɗaukin sarki ya ce mu ma mutane adalci. Allah ya ce mu ma mutane adalci. Akwai ranar da Allah zai tada kowa da abin da yake mishi shaida. Kowa Allah zai tada shi da abin da yake mishi shaida. Babu wani abu da zaka faɗa ko ka aikata sai dai akwai wanda suke rubuta shi. Suna nan tare da kai, bisu manta ba. Zagin mutum ne kai, yaba shi ne kai, cin mutuncin shi ne kai, shaida ne ka mishi, da kai da wannan mutumin Ubangiji Allah sai ya tsaida ku gaban shi. Za ka maimaita abin da ka faɗi. Allah ya tambaye shi wanda ya faɗa, kuma Allah ya yi hukunci tsakaninku. Kamar yadda Allah zai hukunci tsakanin kafirai da musulmai, da Allah ya ce fallahu yahkum bainakum yawmal qiyama. Allah zai hukunci tsakanin kafirai da musulmi, ta yadda musulmai suna bisa gaskiya, kafirai suna bisa ƙarya. Kuma Allah zai gwada ma kafirai akan cewa tabbas musulmai su ne na ƙwarai kuma su ne nashi. To ka nisanci ƙarya. Ubangiji Allah ya haramta ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakum wazzan, ku nisanci zato, saboda zato mafi yawan shi ƙarya ce. Mafi yawan zato ƙarya ce, babu gaskiya cikin shi. Shi yasa masu gaskiya a wagga rayuwa sun yi kaɗan. Duk mutane da suke maganganu, maganganunsu a cikin zato ne. Magana a cikin zato, hukunci akan zato, abubuwa da yawa wanda suke bisa ƙarya ne ake su, ba gaskiya ba ne. Saboda haka mutum ya raba kanshi da wannan babban laifin. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hutuba yana tsaye ya ce ku tsaya, jininku da mutuncinku da dukiyarku, zala ce haramun ne tsakaninku. Baka da inci ka ci dala ta ɗan adam, haram. Baka da incin ka karce shi, baka da inci ka ci mutuncin shi, ka faɗi wata magana mara kyau don sauke mishi wani matsayi. Daman ɗaukaka ta Allah ce. Wani wurin ka cutar da shi ka sauke shi, Allah sai ya mi, sai ya ɗaga shi. Nawa aka yi? Saboda haka ɗaukaka ba hannun mutane ba take, ƙasƙanci kuma ba hannun mutane ba yake. Allah shi ne yake ɗagawa kuma shi ke ajewa. Fa innal izzata lillahi jami'an. Buwaya hannun Allah take. Ba wanda isa zai ɗaga ka kuma ba wanda zai ƙasƙantar da kai. Allah shi ke da wannan mallaka wannan. Ko ma wane ne shi, duniyar gaba da wannan abubuwa. Ɗan lokaci ne shi ma wata rana za ya samu kanshi cikin wani yanayi. Ka nisanci zalunci. Saboda haka manzo Allah yake cewa kar ku je kuma bayan na mutu. Bayan na mutu ku musulmai ku zo ku riƙa ɗaukar hali irin na kafirai. Menene halin kafirai? Wanga ya zagi wanga, wanga ya ci mutuncin wanga, wanga ya tsine ma wanga, ba tare da wata hujja ba, ba tare da wani haƙƙi ba. Wannan aiki ne na kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Mu sani akan cewa faɗar ƙarya da shaidar ƙarya ya watsu cikin mutane yanzu. Har akwai wasu mutane wa'anda za su ɗauki biro, Allah ya musu turanci ko ya musu iya rubutu, za su kalli mutum shakhsiyar shi, su rubuta abin da suka ga dama a kan shi. Gobe kiyama sai an yi shari'a. Sai an yi shari'a. Saboda ka san abin da za ka rubuta. Kowa zai zo da littafin shi wurin Allah maɗaukin sarki. Kowa, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamah kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa